والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على الركن الأعظم، أفضل من تقدم ومن تأخر، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. يا رب اللهم ارحم ضعفاءنا ويسر أمورنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincinsa su tabbata ga fiyayyen halitta, cikamakin annabawa, shugaban annabawa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana ta musamman, wanda rana ce ba kowa ke samun irinta ba sai wanda Allah ya datar da shi da alkhairi. Mu samu manya-manyan baƙin malamai wanda suka kawo mana ziyara a wannan farfajiya mai albarka. Muna matuƙar gode wa Allah a bisa wannan dama da kuma arziki da ya mana. Kamar yadda jiya aka sanar kafin a tafi gida daga Islamiyya, akan cewa Nisa'us Sunna sun yi organizing karatu da manya-manyan jigajigan malumanmu za su zo su gabatar a wannan makaranta da ikon Allah. To gashi Allah ya kawo mu cikin rayayyu da ikon Allah, kuma insha Allahu ga su muna tare da su. A tare da mu akwai Fadilatu Sheikh Hassan Hussein Allama hafizahullah da kuma Sheikh Muhammad Adam Tayyib hafizahullah, suna tare da mu. Insha Allahu za mu samu wato fa'idodi da dama daga gare su. Sun kawo mana tsaraba da kuma gudumawa na musamman. Saboda haka ana buƙata a ba da haɗin kai. Iyaye mata, mu kiyaye duk abin da zai kawo mana wato ainihin tashin hankali wajen abin da ya shafi surutu da hankalinku ya koma wani waje a yayin da malamai suke bayani. Don Allah a ba su haɗin kai. Allah sa mu dace. Allah ya albarkace su, ya albarkaci zuriyansu. Abin da suka zo mana da shi na alkhairi kuma Allah sa mu yi amfani da shi. Allah sa mu zama cikin wanda qalu sami'na wa ata'na, ba qalu sami'na wa asaina ba. Masha Allah. Ku kuma muna muku marhaba da zuwa. Jazakumullahu khairan.
Ya gama ku? الحمد لله، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu daman amsa wannan alkawari da muka yi cewa insha Allahu Nisa'u Sunna ta fara wato kaɗawa. Ana so a ƙara sanar da iyayenmu mata su san wannan tafiya ɗin. Wato manufar wannan tafiya, kafin na bawa malam ya mana lacca, shine wato ba komai ba ne, ba komai ba ne muke so nan gaba maza su rinka shiga cikin harkarku. Muna buƙata duk wasu abubuwa da za ku yi, ku rinka yi ku ya ku. Abubuwan da mazaje za su rinka shiga ya kasance ba shi da yawa. Kamar yadda Ummi Atiya, kuna zuwa Islamiyya kun san tarihinta, har 'yar manzan Allah, ita ta wanke 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku dubi Ummi Salama, har yaƙi tana fita, idan ta ga mutum wani rago-rago haka, tana iya ƙwace takobinsa ta yi kan kafiri. Akwai Khadija bintu Khuwailid, akwai, kun riga kun san, akwai su Juwairiya, akwai su Sumayya, ga su nan ba iyaka. So muna so ku zama nan gaba, idan kun tashi yin walima, to ba sai kun kira Sheikh Tayyib ba. A cikin ku za ku iya samun wata ta tashi ta muku nasiha kuma ta gamsar. Kuma wallahi alhamdulillahi kuna ƙoƙari, ba ina ziga ku ba ne. Makarantar mata shine makarantar da ba a gamawa sai an mutu. In an shiga za a yi ta yi ne.
Za a yi ta yi ne, a yi ta yi, a yi ta yi, an sauke Bulugul Maram, wani Riyadus Salihin. Da yawa za ka samu wata ta haddace Alƙur'ani, wata ita na da izu 50, wata izu 40, wata izu 2, masha Allah. To muna so nan gaba ya kasance za ku iya yin wa'azi wa ku ya ku. Ku duba yanzu sai ka ga an yi aure, bayan an yi aure kuma zai ga an ɗauko masu kiɗa. Wanda irin wannan gayyata mun san ba ku kuke yi ba, amma ana gayyata ku kuna zuwa irin wannan wajen. To kaga za ku iya tashi a cikin wannan waje ku ce a ba a buƙatan kiɗa. Ku kama mata, ku kama musu wa'azi, Allah ya ce, Annabi ya ce, ba ƙaramin taimakawa za ku yi ba. To kun san kuma duk lokacin da za a yi tafiya dole a zaɓa muku shugaba, ko bulaguro za ka yi, za ku yi, Musulunci yana cewa ku nemi shugaba cikin wannan tafiya. To shi ne aka samu wata baiwar Allah da ba dan an mata rashi ba, da yanzu ta zo, duk wayannan su ne ƴan uwanta, tare da ita suke tafiya. Ita ce Amira, wayannan kuma su ne masu taka mata baya insha Allahu. So ƙofa a buɗe take, yanzu mun yi a Zone B, a can mun samu wasu madadin wanda idan mata ɗin sun tashi program ba sai sun nemi ba, madadin mu a Zone B. Su uku ne, su huɗu ne, su biyar ne an samu. To a nan ma Zone E haka muke so, ƙofa a buɗe take, duk wanda ta ga za ta iya wannan tafiya, in an tashi insha Allahu za ta samu wayannan bayin Allah ta musu bayani insha Allahu. Ba komai ba ne, duk mata ne na Ahlus Sunna. Wannan dai shine babban hadaf. Kun ga Kano an sa 'yar Malam Jafar, sannan Kaduna akwai, Abuja akwai, gurare da dama an bubbuɗe ana ta yi, alhamdulillah. Wannan shine kawai manufar mu. Yawwa, idan kuka ga aka zo ta ko rasuwa aka yi, zaka zo ka ga wani lokaci maza da mata har ma ne ma suke su haɗu a waje. Ana wasu abubuwa wanda bai dace ba, wanda ba zai yi namiji je shiga cikin mata tsulum ya kawo musu wa'azi a wannan lokacin ba. Wani in zai yi, wani ba zai iya yi ba. To a cikin ku idan kuna da wanda suke wakilanku masu ilimi, za su tashi su fara inna alhamdulillah nahmaduhu, su rinka wa'azi ba ruwansu. Kuma ku sani, duk inda Allah ya ce musulmai maza su yi aikin alkhairi, to ya ce mata ma su yi. Ba inda aka ce maza ne kawai. Allah ba da cikin Suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat waz zakirina Allah kaseeran waz zakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wannan ayan kaɗai ya ishe mu nuna mana cewa duk wani fage da aka ce musulmai su yi ƙoƙari su yi himma don samu rahamar Allah, to mata ma an musu wannan. Da mata har su mata ana buƙatar su. Allah Ubangiji ya taimake mu. Insha Allah za mu ƙara bayani, amma bari bar malam ya mana bayani insha Allah. Kuma bayanan namu ba tsawaita za a yi ba, ba zai wuce awa 1 ba insha Allah. Sannan za mu zo mu ƙara yin bayanin hallaudi akan wannan bayani. Wannan dai shine manufar wannan taro insha Allah. Allah Ubangiji ya sanya albarka. Yadda muka fara lafiya, Allah sa mu gama lafiya. Allah ya albarkaci rayuwarmu. Wannan sunna da muka riƙe, muna roƙon Allah, Allah sa mu mutu akai ya Allah. Allah Ubangiji ka rarar mu akan sunna. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. So zan gabatar da Sheikh Tayyib insha Allah, zai yi bayanai insha Allah. Kamar yadda kuka riga kuka san shi, mutum ne insha Allah, ba sai na faɗi wani abu a kansa ba. Allah Ubangiji ya ba shi tawfiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan haka 'yan uwana mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna safiyar Lahadi, 4, 5 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 5 ga watan 6 miladiya ta 2022. A wannan farfajiyar makaranta mai albarka ta Sabilun Naja da ke nan Anguwar Gomari a garin Maiduguri. Ina ga kamar wannan shine zuwa na na biyu da dai nufin karatu a wannan waje ko? Kamar shekara 3 ko, na zo na yi magana akan jinin al'ada ko hukunce-hukuncen jinin haila a Ramadan.
Muna fata a wannan zama da za mu yi, Ubangiji Allah ya sa mana albarka ciki. Allah kuma ya ba mu ikon faɗin daidai, Ubangiji Allah ya ba mu damar yin aiki da abin da za mu ji. Fatan mu, matsalolin da suka dabaibaye mu a gidajen auren mu, ya zama wannan karatu, Allah ya sa muna fatan ya zamanto sanadiyar samun gyara. Abin da za mu tattauna shine galibi zaman mu a arewa, musamman a matsayin mu na matan aure, a matsayin matan mu, a matsayin su na matan aure a arewa, akan samu matsaloli da yawa a gidan aure, wanda wannan shi yake kai wa zuwa ga lalacewar auratayyan mu yawanci. Zaki samu ba inda ake da yawan zawarawa sama da arewacin Najeriya. Kuma sannan ayi haƙuri, musamman kuma a ƙabilunmu na Hausa Fulani, wannan ya fi tsananta ƙwarai da gaske. Ku yi haƙuri, wannan gaskiya ce ta zo ta. Dole ne idan aka samu matsala, to sai a ƙoƙarin ya za a gyara ta. Allah maɗaukin sarki bai saukar da cuta ba sai da saukar mata magani. Don haka mace ta gari wadda take so aurenta ya zama yayi ƙarko, kuma yaranta su yi koyi da abin da take a gidan iyayen ƴaƴanta, to ya kamata mu ba ta wasu shawarwari da za su taimake ta, wanda wannan da ikon Allah idan har aka ɗauke shi, zaki ga matsalolinmu musamman a zamantakewar da muke a gidan aure, muna fatan kaso mafi rinjaye za mu kawar da su insha Allah. Ba mu ce duka ba, amma dai ta ɓangaren macen dai da ikon Allah za mu kawar da shi. Duk lokacin da aka samu mace ta zama macen ƙwarai a gidan aure, to ita ce take zama matar aure ta kirki, kuma ita ce take zama uwar 'ya'yan kirki. Duk lokacin da kika ga yarinya an je ana ta bala'i da ita a gidan mijinta, watan zaki samu a gida ne tun farko matsalar ba a gyara mata ba, matsalar tun daga gida ce. Bari mu ba misali. Idan kika samu yarinya an mata aure a gidan tana fama da ƙazanta, kar ki tuhumi yarinyar da fari, ki koma ki tuhumi iyayenta tukunna a farko. Zaki ga wannan ƙazantar a gida ta koyo wata. Kun yarda? To shi yasa wani lokaci galibi matsalolin da muke fuskanta wasun suna da asas, suna da tushe tun daga gidan iyayenmu. To shi yasa da iyayenmu suna nan da iyayenmu ba sa nan, dole mu ga ya za mu magance matsalar saboda mu sami ingantaccen rayuwar aure. Abu na farko da ake so mace musulma ta gari ta zama a gidan mijinta shine, kada ki yadda, zan ba ku shawari guda 30 kacal. Guda nawa? 30 ne kacal, amma ba da yawa ba. Idan kuma Malam Hassan ya ce in ƙara, sai mu kai ko da 280. Ko 30 ne sun isa? To sun isa, Malam Hassan ya ce 30 sun isa. Shawara ta ta farko shine, idan kina magana da mijinki, kada ki yadda ko da wasa ya zama muryarki tana sama da muryar mijinki. Idan ya zama muryarki na sama da muryar mijinki, abin da yake nuna mijinki shine baki da ladabi, baki da ladabi, baki da tarbiyya. Shi miji fa sarauta Allah madaukin sarki ya bashi. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah madaukin sarki shi ya ba maza wannan sarautar. Allah ya ce maza su ne masu fifiko, masu rinjaye akan mata, saboda fifita sashi da Allah ya akan sashi. Kuma sannan dole ma su samu wannan sarautar saboda su suke zuwa su yi cefane, su siyo abinci, su sayi sutura, su sayi magani, su ɗauki ɗawainiyar rayuwar mace. Da haka idan kina magana da mijinki, galibi na daga cikin abin da yake lalata zaman mu na aure shine ki ji ya ce ta in yana magana tana ɗaga mun murya. Ga Malam Hassan, in dai za mu ke sun aure 10, a ciki sai kin samu biyu ko uku a ciki akwai ɗaga murya a ciki. To ina magana sai tana ɗaga mun murya, ni ce mijin ko ita ce mijin ne? Alanguro, ita ce matar, kai ne mijin. To me yasa zaki ɗaga murya? Auren da ɗaga murya ya kashe, Allah ne san adadin su. Mace ta ɗaga namiji murya ya fusata ya ce ya sake ta, auren da wannan matsalar ta kashe, Allah ne kawai san adadin su. Da haka duk yadda ranki zai ɓaci, duk yadda zaki fusata, in dai kina magana da mijinki, abin da musulunci ya tarbiyyantar da ke shine muryarki ta zama ƙasa da muryar mijinki. Idan yana faɗa yana magana, ki bar shi sai ya gama, ki kaskantar da kanki, ki ce masa ka yi haƙuri, Allah maɗaukin sarki ya baka haƙuri, in Allah ya yarda ba zan sake ba. Kuna gane karatun nan? Akwai tabiyar Allah da duk inda na zauna wa mata nasiha sai na ba da bayani a kanta, dan ni ban taɓa ganin mace da ta burge ni a rayuwa irin ta ba. Mun je muna kesin aurenta, Irin wannan ce matsalar. Mijin ya ce in yana magana tana ɗaga mishi murya. Sai ta ce, "Malam, bayan wannan ya faɗo laifina?" Na ce, "A iya abin da ya faɗa min kenan." Sai ta taso daga kan kujera take zaune kamar Malam Hassan ɗin nan, ta zo ta sa gwiwoyinta a ƙasa, ta kama hannun shi ta riƙe, ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta ce, "Dan Allah ka min afuwa, in Allah yadda ba zan sake ba."
An gama.
Kafin ta ɗago kanta, mijin ya fashe da kuka saboda matar ta bashi tausayi. Wannan zai yafi mata ko ba zai yafe mata ba? Amma da irin tana ga ita 'yar zamani ce, ita ta yi boko, ita idanta ya buɗe, ana faɗa ta ce, "To sai mene? Gida ka na ga gidan ubana ka auro ni, gida ina da gidan ubana fa." A zai nuna mata tana, amma da gidan uban nata ta bari ta zo gidan miji ai. Inda a gidan baban nata yafi gidan mijinta, ya ba ta zo nan gidan ta zauna ba. Shawara ta ta fari shine, dan Allah ƴan uwana mata, duk maganar da za ku yi da mijinki, ki nuna masa cewa wannan makaranta da kike zuwa tana koya miki tarbiyya. Muryar ki ya zama ƙasa da muryar mijinki. Matan magabata idan suna magana, sai ki gagara gane kamar su ya su suke wa kansu, kamar da kansu da kansu suke magana da kansu. Kuma sannan idan suna magana da mazajensu, suna kiran mazajensu da suna mai daraja, suna mai mutunci. Wata daga cikin magabata take cewa, mu fa ba ma kiran sunayen mazajenmu da suna haka, sai dai mu ce a ranka shi daɗe, sarki na, shugabana, jagorana, haka muke kiran mazajenmu da shi. Allah ya sa muna ganewa. Amma matar mu ce ta yanzu zaka samu sunanka Zaidu, in zaka ce maka Zaidu, baka bani kuɗin cefane ba. Wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Ko ba kiya son shi aka aura miki, haka da zama tana dan kima, ta ce Malam Zaidu, akalla ki dan sa Malam Zaidu, ko da ba kiya so aka aura miki. Ballantana idan kina so kuma ki samu sunaye ga sunan barcak, sunayen Larabawa sun yawa, Habibi, Hayati, Sweetie, Hubbi, Habib, ga sunan kala kala, duk ba da shi ake cin mazan da buguzun ba. Allah ya sa mun gane. Shawara ta ta biyu shine, wannan matsala ta ta biyun nan, idan za a raba matan nan rabi, to rabi sun faɗa cikin wannan matsala ta ta biyun, akramakallah.
Masha Allah.
Duk yadda za ku yi abu da mijinki, duk yadda abu zai rincaɓe, kada ki yadda ki je ki tona asirin mijinki a wajen ƴan uwanki ko ƴan uwansa ko ƙawayenki. Idan ke da mijinki ne za ku kashe ku binne a ɗaki, ku yi a ɗaki ku binne. Idan mijinki zai ɗauki bulala a ɗaki ya zane ki ciki da bai, ya sa ki kneel down, ki kwanta akan tebur, ya miki bulala 86, ki tashi karkaɗe ki ce, "Allah ya biya ka da aljanna, na san Allah ne baka dama ka zane ni." Amma akramakallah. Dama na faɗa rabi ba za su yadda ba. Abin nake so in kai gare shi shine, namiji idan abu ya haɗa ki da mijinki, kar ki yadda ki dinga tona asirin mijinki. Shi ma miji haka musulunci ya karantar da shi, kada ya daina tona asirin matarsa. Shi yasa mata da miji sirrin juna ne. Dukkanmu nan maza ne muke zaune, ga iyaye mata a baya. Ba a taɓa yin gidan namiji da ya kai gida 100 ba sai kin samu tsakanin 95 zuwa 96 zuwa 99 tsakanin miji da matar akwai wani sirrin da ba wanda ya san shi sai Allah. Kun yarda? Duk matar da take da aure a nan ta san tsakaninta da mijinta akwai wani sirrin da daga ita sai shi suka sani, in ban da su ba wanda ya sani sai Allah. Ba ma gane wannan sirrin sai lokacin da zai ƙara mata kishiya. Idan kika za a ƙara kishiya ta tada hankali, za ta na cewa, "To ka bani wannan abin da ke tsakaninmu." Me take bin shi? Bashi. Amma lokacin da babu wannan magana, ba wanda ya sani sai Allah. Za ta sai da gwal ɗinta, "Mama ta ina gwal ɗinki?" Ta ce, "Tab mama, ai na kai shi wani waje mai nisa a cikin ɗakina." Wallahi mijin ya karɓa ya ja jari da shi. Abin da yasa yadda kika rufa masa asiri a ɓangaren abin da zai tallafa wa rayuwarsa, duk abin da ya faru tsakaninki da mijinki mara kyau, to ki daure ki ga kin warware shi tsakaninki da mijinki. Idan har zaki zo ki faɗa iyayenki da ƴan uwansa da ƴan uwanki da ƙawayenki mara kyau ɗin, to mai daɗin ma sai ki zo ki ba su labari. Haka ne, akramakallah? Yanda mara daɗi kika faɗa, to mai daɗin ma ki ba su labari. Wadda ce shawara ta ta biyu. Me yasa? Masana suka ce wannan asirin da kike tonawa a wajen ƙawayenki, wata ran zai zanto miki abun gori. Duk ƙawarki da kika zo kika ce mata, Ai mijina jiya wani casu da muka yi da shi, ya cikume ni, na cikume shi, ya ɗura min ashar, na ɗura masa ashar. Wata ran ana magana daga faɗa haɗa ku, ya ce gafara can ke da ke zagin mijinki ma. Yanzu rikicin matsala kan waye ta dawo? Kanki ta dawo, kuma ke kika daɓa kanki wuƙa da kanki da kanki. Allah sa mu gyara wannan matsalar. Daga yau mu yi alƙawari, mu ya mu maza da mata, matsalar mu tsakanin mu, ƙawayen mu ba za su ji ba. Abu na uku shine, idan mijinki ya miki laifi, zaman aure zama ne zo mu zauna zo mu saba. Bahaushe ya ce tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Idan mijinki ya saba miki, ya sani bai sani ba, masana suka ce kada ki yi amfani da canza fuska ko canza ɗabi'a ko canza hali ki nuna mishi cewa ya miki abin da ba kya so. Da kin saba kan ya dawo da daddare kin yi wanka, kin yi kwalliya, kin fesa turare, kin ajiye abinci, kin sa tuma ƙasa, kin sa tuma sama, kin sa tuma tsakiya, duk kin ajiye. Yau da tashi dawowa sai ya ganki da ɗaurin ƙirji, takalminki wari da wari, gashinki ɗaya ya gefen hagu, ɗaya ya kalli kudu maso arewa. Kina jiran wai ya zo ya ganki ash'asa agbara tamuddu yadaiha ila sama'i, ya rabbi ya rabbi. Ta yi kaca kaca, wai dan ya zo dan ya gane cewa wai ya miki laifi. Kun san matsalar wannan abun? Illarsa shine, shi namijin ya tashi fassara wannan canza fuskar taki ba da abin da ya miki zai canza, zai fassara shi ba, zai fassara da wani abin ne daban. Shi ne illan maza. Mu kuma in yanzu na miki laifi na fita, da na dawo sai na ga kin ɗan ɓata rai haka, kin ne fuskar shanu, ina magana, ina abinci na? Kika ce yana kitchen. Me ya faru ne yau? Ce lafiya. Ha, me haka ne? Ce kawai. To ni namijin abin da zan fassara ba abin da ya haɗa ni faɗa da ke ba ne, wani abu daban zan fassara wannan canza fuskar da kika yi. Kuna ganewa? Ya musulunci ya tsara? Abin da musulunci ya tsara shine, Ayman Muzayyin akwai littafin sa mai suna Abubuwan da Mata Suke So, Ma Yuhibbu Rijal Minan Nisa wa Ma Yuhibbu Nisa Minar Rijal, abubuwan da maza suke so a wajen mata, wanda mata suke so a wajen maza. Shi namiji abin da yake so shine, idan ya miki laifi, a ranan ne ma yafi kamata ki nuna masa cewa ke mace ce. Ki girkin da baki taɓa yi ba, ki dafa abin da ya fi so a rayuwarsa, ki yi shiri, ki sa yaranki su yi bacci tun ƙarfe 7 na tun ƙarfe 8 na isha kowa ya yi bacci. Ki sa wani kayan da baki saba sa masa ba. Shi ya san ya fita da rigima. Idan ya zo ya samu ki a wajenki wannan matsala kamar an kashe ta. Saboda shi ya kamata in ma fushi ne ya fushi, ba ke kamata ki riƙe shi da gaba ba. Idan ya zo yana cin abinci, sai ki ce masa, idan ba za ka damu ba, in ranka ba zai ɓaci ba, dan Allah ina so mu ɗan yi wata 'yar shawara. Wallahi zai baki haɗin kai. Allah ya sa muna ganewa. Cikin ruwan sanyi sai ki ci nasara akan abin da kike so ki samu a wajen mijinki. Shawara ta ta huɗu, kada ki yadda, wannan musamman matan da suke gidan haya, kar ki yadda ga ɗaki ga ɗaki, mijin wannan in ya tashi dawowa zai ɗan zo da leda da ɗan abarba da lemu da ɗan nama, ɗan tsire, ɗan waye, ya zo da shi gida. Ke ko mijinki Allah bai bashi wannan damar ba. To kada ki yadda kina raina mijinki dan shi Allah ya bashi dama, mijin wata na mata, ke ba a miki ba. Akwai ta tsohuwa da ta rasu, ta bani labari, ta ce lokacin da suke gidan haya tun suna matasa, shekara kusan 70 da ya wuce, ta ce gidan haya da suka zauna, ita mijinta almajiri ne, amma mijin makwabciyarta a gidan haya ga ɗaki ga ɗaki, shi kuma ɗan kasuwa ne. Kullum ya tashi a kasuwa sai ya zo da tsire. In ya zo da tsire, in suka ci tsire da daddare a ɗaki, sai ta fito da takardar tsire, sai da sa a shara, dan wannan matar almajirin ta gani ta ce sun ci tsire, ita ba su ci tsire ba. Kuna ganewa? Matan nan sai ta yi wani hikima, sai ta je ta siyo takardar siminti, kusa ita ake naɗa tsire ai, sai ta siyo yajin kuli-kuli, sai ta siyo mai. Idan dare yayi, almajiri mijinta ya dawo, in ya shiga ɗaki da asbahi, sai ta nemi wannan takardar kuli-kulin, takardar simintin nan, sai ta barbaɗa mata kuli-kuli, sai ta zuba mata yaji a kanta, sai ta dunguna ta dunguna, ya ta sa a leda, sai ta ɗauki ma ya je shara ya ta jefar. Idan ku kun ci tsire, mu ma mun ci me? Tsire. Yanzu nan ta rufa mijinta asiri ko ta rufa mijinta asiri ba? Ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Amma irin wannan ƙaryar ya halatta dan ƙwatan kai ne. Ko muna ganewa? Abin da ake so a wajenki shine Kada ki yadda kina cewa mijin wance yana mata kaza, mijin wance yana mata kaza, mijin wance ya mata kaza, mijin wance ya mata kaza, ni baka mun ba, ni baka mun ba. Me yasa? Malamai suka ce saboda ai baki san shi wannan mijin a bayan wannan abin da kike gani, baki san kuma halinsa da matarsa ba. Mai yiwa akwai baiwar da Allah ya wa mijinki wadda ita wannan mata bar samu a wajen mijinta ba. Allah baya tara mutum abu duka. Da haka idan yana siyo mata tsire, yana siyo mata kaza, yana siyo mata atamfa, yana siyo mata waye, zai iya yiwa yadda mijinki zai tsokane ki, ku yi dariya, ku yi wasa, ku yi dariya, ku yi shewa, ku yi zolaya, ku yi goye goye, zai iya yiwa ita ba ta samun wannan a wajen mijinta. Kenan kowa da abin da Allah ya bashi, kowa da abin da Allah ya hana shi. Kada ki yadda kina kwatanta mijinki da mijin wata. Allah ya sa mun gane wannan, musamman ga matan da suke gidan haya. Abu na gaba shine, idan Allah maɗaukin sarki ya sa kina da ƙanwarki a gida ko ƴarki a gida budurwa, ko kina da mai aiki, kada ki yadda ya zama ɗawainiyar mijinki wata ce za ta na yi ba ke ba. Muƙaddara a ce kina da ƴa budurwa, shekara ta 18, 19, 20. Idan mijinki ya dawo, baban yarinyar, kada ki ce ɗauki ruwa ki kai babanku. Muna ganewa? Zuba babanku abinci, kai babanku ruwan wanka, sa babanku kaza, ɗauko babanku kaza. Namiji ko da ƴarsa ce ba zai ji daɗi ba, saboda ɗawainiyar miji yana kan mata ne, ba yana kan ƴarsa ba. Ɗora wa ƴarki ɗawainiyar mijinki ba. Namiji baya son wannan. Abin da namiji yake fassara wannan shine kin rena shi, yanzu kin yi ƙarfin wuyan da bai kai kimar ba. A lokacin da ba ƴar, ke ke kai masa ruwa ban ɗaki wanka, ke ke ka masa ruwan sha, ke ke aje masa abinci, yanzu wuyanki yayi ƙarfi ta yadda ba sai kin yi ba, ga wata za ta yi. An miƙo baban su wani ruwa, ita wannan yarinyar makwabtan sai ta ɗebo ruwan sai ta kawo baban su wani. Dala wance ɗan yi wa baban su wani kaza, irin in an gama abinci sai a zuba mata, dai gidansu iyayen talakawa ne. Kun gane sana yi, iyayen talakawa ne, ba su da shi. Ita wannan yarinyar take wa mijin wannan ɗawainiyar. Ashe shi miji a lokacin da ake masa ɗawainiya, ashe akwai abin da yake karantawa. Kuna ganewa? Akwai karatun da yake yi. Sai ya fahimci fa ɗawainiyar rayuwarsa da yake buƙata a masa yadda yake so, ga wanda ya dace ta masa wannan ɗawainiyar, ba wannan matar ba. Me ya kamata ya yi? Ya me? Ya aure ta. Wallahi abin da yake nan. Kawai sai ta fara jin kis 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 labarin cewa mijinta fa yana zuwa wajen wancan hira. Mijinta yana zuwa wajen wancan hira. Abin kamar da wasa ta tambaye shi, yace wallahi haka ne, ba labari bane, gaskiya ne. Dan na je mai magana da iyayenta ma, da ni sai babanta muka yi magana, ya ce ma ya bani. Abin da yasa kuma naga ya kamata in aure ta shi, ita ta yadda ta ɗauki ɗawainiyar kula da ni, ke ina kamar yanzu baki da lokaci na saboda yara sun miki yawa, shi yasa nake so in samu wanda za ta kula da ni, ke kuma ki cigaba da kula da yara da kika saba. Wallahi ya aure ta kuma. Yanzu wannan kulawar ke a wajenki, mu ba a wajenmu ba, mu a wajenmu alkhairi ne, amma ku a wajenku shari ya zama ko alkhairi. Mala san mi fatiya mu tashi. Yanzu ku a wajenku shari ya zama ko alkhairi? Yau a wajen mata wannan abin sharri ne, amma mu a wajen mu alkhairi, dan an rage mana yawan marasa aure a layi. Kuma lasan mu so muke a rage marasa aure a layi. Me ya ja miki wannan? Shi namiji so yake ga matar shi take ba da gudunmawa ma rayuwarsa, sai kiga kina samun daraja, kina samun kima. Malasin shekara 2 da ya wuce mun je asibitin ido nan, asibitin ido kun san shi ai, na nan Damboa Road. A ba shi ba, Mulai, can Mulai, Mulai. Sai muka ga wani abin da ya bani mamaki, ban taba gani ba a rayuwata. Wallahi malasan tsoho ne ya kai shekara 100, matar tsohuwa ce ta kai shekara 80. Matar an kai ta idonta yana ciwo da glass ɗinta. Sai mijin ya zo ya zauna. Da ya zo ya zauna, matar ce fa mai ciwon ido fa, ita aka kai asibiti. Da mijin ya zauna, mata zauna a nan a gaban mutane, kusan ai ana jeruwa ne haka. Sai matar ta kamo kan mijin haka, kamar malam Zikifirin nan, sai ta kwantar da shi akan cinyarta. Kuma wallahi ɗansu ne tuƙo su a mota ya kawo su, ya je mota ya ɗauko ruwa a faro ya kawo baban. Baban mamar, baban yana kan cinyar mamar, ya kawo baban ruwa. Sai abin ya bamu mamaki, mu da yake kusan anan ba mu saba gani ba ai. Eh, sai na tsaya ina ƙauyenci. A to ba mun saba gani ne? A ba mu saba gani ba ai. Sai na tsaya ba a yi, sai muka tsaya muna ƙauyenci. Yaron da ya ga na ɗan fiye kallon su haka, sai ce abokina, babana da mamata ne.
Yanzu ya ba sa ko ba ansa ba? Yace ka ga mamanmu nan, ina alfahari da ita. So nake idan zan yi aure in samu mace irin mamata. Nace ba za ka samu ba a zamanin yanzu. Ya isa? A lokacin da ƴan tawaye suke so su wa Sayyidina Ali tawaye, sai suka ce wai Sayyidina Ali, me yasa ba za ka mana mulki irin na Abubakar Siddiq ba? Sai ya ce ai mutanen lokacin Abubakar Siddiq irin mu ne, ba irin ku ba. Ku kuma da yake ba irin mutanen lokacin Abubakar, sai ake muku mulki irin daidai da ku. Mu zamanin mu ba irin zamanin can ba ne. Yace ko a gida mamu ba ta yadda ko ruwa ka zuba babanmu a kofi, ba ta yadda. A tsufantan nan wallahi ita za ta zuba mai ruwa a kofi, ita za ta haɗa mishi abincinsa. Ta daina girki, amma girkin mijinta ita take a wannan shekarar ta 80 ɗin. Ba ta yadda wata mijinta girki. Daraja ko ba daraja ba? Haka suka rayu, mata kishiya ba har suka kai wannan tsufan. Wani aure zai ƙara tunda ya samu abin da yake so? Allah ya sa mu gane. Abu na shawara ta shida, kada ki yadda idan Allah ya jarabi mijinki ya fita kasuwa ya dawo babu komai, kada ki yadda ki zarge shi me yasa bai kawo kuɗi ba, me yasa bai samu abinci ba. Abin da yafi kamata shine ki karfafe shi cewa kada ka tada hankalinka. Idan ya zo babu kuɗi, ya je kasuwa ya buga ya buga bai samu ba, ya dawo da kafa, ya ce to wance fa yau fa sai haƙuri. Kika ce ba ɗora abinci ba, ya ce wallahi ko ban samu ko naira ba. Ce to in ya damu sai ki ce masa kada ka tada hankalinka, idan yau baka samu ba gobe Allah zai baka. Amma kada ki zama matar da daga bai dawo ba ki ce to ni ya kake so in yi, ina kake so in saka rayuwata, yanzu gashi tuwon dare ba mu ɗaura ba, kuma ka tashi ka zo hannunka empty, ni ba san ya zan yi da yaran nan ba. Kada ki haka. Abin da yafi kamata shine ki karfafe shi, ki nuna masa cewa in ya fita gobe zai samu, kuma idan zai fita ki masa addu'a. Ki yi dabara irin naku na mata. Ba akwai ba dabaru irin naku na mata? Ya zana dafa hatsi da wake a sa mai da yaji a ci. Yanzu ba ana yi ba? Tantakwashi gashi ne yanzu ya zamanto kaman wani waina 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 kwai. Da tantakwashi sai yara ne suke ci, yanzu har manya ci suke saboda talauci. Talau eh mana, wahala ta yi wahala. Dabaru irin naku na mata, dan kanzo kin dan tara, ki ce karkata da hankalinka mai gida, bari mana dabara irin tamu ta mata. Sai ki ɗauko kanzan nan ki daka, kina da dan ɗarin ki biyu da kika dan rage a kuɗin cefane, ko dan kin dan yi sana'a kin samu 200, eh mana, eh rage a kuɗin cefane, sai ki aika siyo garin kwaki da ke da shi duk ku ci. Ki ce kwantar da hankalinka dai dan magana abinci ne, in Allah yadda baka da matsala, Allah ya sa kai mu gobe zan maka addu'a, Ubangiji Allah zai baka. Allah ya sa muna ganewa. Akwai wata mata da ke jan hankalin mijinta da wayo. Idan tana sallah, sallah asuba, in ta yi rakatayil fajiri, mijinta ya fita sallah, ba za ta yi sallah asuba ba sai ya dawo. Kusan wayan da take yi? Riyariya, wayo wayo. Idan ta yi sujada, ce ya Allah ka buɗa mijina, Allah ka sa in ya fita, Ubangiji Allah ka bashi kuɗi mai yawa, Allah kana ganin halin da mijina yake ciki. Shi kuma sokon sai ya dinga jin daɗi a ransa, ana masa addu'a. Oh, ba soko ba ne? Da haka idan mijinki ya fita bai samu ba, rayuwar yanzu ta yi wahala ƴan uwana, ba irin da ba ne. In ya fita bai samu ba, ki karfafe shi. Shawara ta ta bakwai, kada ki yadda ki fake wa mijinki da nufin baki da lafiya alhali lafiyar ki kalau. Duk wanda suke bin mu a group ɗinmu na WhatsApp na mata sun sai da nake fama da mata akan wannan kesin. Wallahi malam, shi kullun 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 sai ya ce siya neme ka. Wallahi malam, wata nan kawai sai ya ce mishi jini ya zo, kuma wallahi malam ƙarya na masa. Je wallahi kusan shi ciwon ciki shi ne ba a ganewa. In kika ce kanki yana ciwo, zai taba ya ji zafi. Akwai zazzaɓi, zai taba ya ji zafi. Daga kin je ciwon ciki shi ba a taba a ji zafi ko? Mata suna da ƙarya guda biyu: mara na na ciwo, ciki na na ciwo. Kisa illar wannan abun? Idan kika fiye ciwo mijinki baki da lafiya, inda yana da buƙatar ki, wallahi bana jin daɗi, wallahi ban da lafiya, kina nuna masa ne, kina masa hannunka mai sanda ne ya kawo wata mai lafiya. Ku ji, duk macen da aka mata kishiya a nan, kishiyar farko idan za a mata, maza kaso 80 cikin 100 ba suna mata kishiya haka ne, sun samu wani mafaka da za su fake kamun su mata kishiya. Haka ne akar makalla? Wallahi matar ta ce ba ta da lafiya, dan ta barba dake shekara so ɗaya, sai ce matar ta ce ba ta da lafiya sosai, matar ta wace wallahi tana da kaza. Sai an zargi matar farko sannan za a kara mata kishiya.
Idan kika buɗe ƙofar kullum kullum baki da lafiya, to mijinki ya samu wani key point, ya samu wani mafaka. Daga nan zai je nemo mai lafiya sai ta mai gurbinki. Duk yadda zaki ki daure, ko da kina da rashin lafiyar, matuƙar ba za ta hana mu'amalar ba, ki daure a yi. Idan ba haka ba, daga ran da mijinki kika ce shi baki da lafiya, kuma ya ga kin yi girki, kin yi kaza, kin yi kaza, haushin ki zai fara ji. Abu na 10, idan kuna hira da mijinki, kada ki yadda kina bashi labarin tsofin samarinki. Kaji sun fara magana ba? Tsofin samarinki, wallahi kar ki yadda. Shi namiji idan ana masa maganan wani namiji, shi yasa duk malamai sun yadda mu maza mun fi ku kishi. Shi yasa kuke ganin Allah bai ce mu a mana kishi ban Allah ya ce a mana kishi, mace mace za a yi. Yanzu a ce ni da Malam Hassan Allama matar mu ɗaya ba, ni da shi ba san wa zai kashe wani ba. Allah mun fi ku kishi. Shi yasa ku da yake naku mai sauƙi ne, sai Allah ya ce a tara ku har ku huɗu ba matsala. Amma mu Allah ya san ba za mu zauna lafiya ba, aka ce a mana kishiya. A ce maza biyu matar su ɗaya, maza uku matar su ɗaya, akwai yaƙi? Kun ji ba? Zulkifli ce akwai yaƙi. Allah ya sani. Namijin kina ɗauko masa labarin tsofin samarinki ko a hira ne, wallahi fusata yake yi. Kuna ganewa? A nan malamai suka ce da matar da mijinta ya mutu, idan mijinki ya rasu sai wani namiji ya aure ki, idan kuna hira kada ki kina ɗauko labarin mijinki macaccen nan. Ko kuma idan abi haɗa ku ce Allah sarki baban wance, ba dan ka mutu ba, ba dan ya mutu ba. Wani bawan Allah da matar shi ta dame shi da haka, aka kala zai faɗa mun, ya ce malam, matata ta na auri wata mata, shi matarsa mutuwa ta yi, ita ma matar da ya aura mijinta mutuwa ya yi. To sai aka ce to su taimaka juna su auri juna. Shi yana da yara biyu, ita yara biyu. Kun ga su riƙe yaran su juna su yara yi. Abu kaɗan, abu kaɗan daga ya haɗa sai ya ce kai Allah sarki baban wani, da yana nan da ba haka ba. Ashe abin yana damun sa. Da ya zo faɗa min sai na ce masa ka sai magirbi ka je da shi gida. Kusa magirbi ai abin da ake tona rami da shi. Na ce in ta ɗauko maka magana sai ka ɗauko mata magirbi. Daga lokacin ta yi shiru. Sun fara ba ta ce Allah sarki baban wani, sai ɗauko magirbi ya bata ya ce gashi yana makabartar kogin tifa, je ki tono shi. Ban gane bai ce a'a, inda a ce mutuwa ciwo ce wadda aka mun tafi wadda aka miki ciwo. Ni matata ce ta mutu, ke mijinki ne ya mutu. Ni na fi ki jin zafin mutuwa, amma ni bana maganar mata, sai ki zaki nan maganar miji. Yace in kika sake magana wallahi sai kin je kin tono shi. Daga ranar ba ta sake magana ba. Idan kuna hira da mijinki, kada ki yadda kina ɗauko labarin tsohon mijinki, tsohon mijinki da ya rasu, wanda kuka rabu, tsohon saurayinki, ki fita a wannan labarin. Wata za ta haifi yara biyar amma ba ta wannan ɗabi'ar ba. Sati 2 da ya wuce mun kes da wata mata, yaranta biyar, mijinta ya ƙara mata kishiya, sai ta da bala'i. To ta gaya min cewa ita ba za ta zauna ba. Na ce me yake damin ki? Ta ce malam, da ka gannin nan ka ganni fara ko? Na ce a na ganki fara kuwa sosai ma kuwa. Ta ce wallahi malam, takara suka yi kafin ya aure ni. A list lokacin da za ka tambaya mutum bakwai na rubuta a list. Na ce tsakanin wayannan zan tsaya in tantance, in dirje, in yi istikara, in goge, in zaɓe, sannan in cire. Malam na cire shi. Yanzu wannan mutum shidan duk wanda na fita na san zai aure. Na ce ƙarya kike yi. Ya zaki haifi yara biyar ki fita namiji aure ki? Ina zaki ji wannan yara biyar din? Duk abin da zaki na yar uwata, ki daina tuno tsohon mijinki, tsohon saurayinki, tsohon masoyinki. Kada ki yadda mijinki ya gane cewa kina tunanin wani namiji wadda ba shi ba. Yana lalata zaman aure. Shawara ta 11, duk bala'in da za ku yi da mijinki, kada ki yadda ku yi a gaban yara. Ke mace ce, ki zama mai juriya da haƙuri. Idan shi namiji zuciyar shi ta tafasa, ya kasa control ɗin kansa, in ya fara bala'i, ce ne masa ka yi haƙuri. Duk abin da za mu yi, dan Allah mu shiga ɗaki kaman a ɗaki. Sai ka ce yara kai ku fita waje. Sai ki ce gani, duk abin da ka ga dama kaman, amma kar kan faɗa a gaban yara. Lokacin da uba yake miki faɗa a gaban yara, ko ke kike tsokanar shi ku yi bala'i a gaban yara, kuna raba yaran ku gida biyu ne. Akwai mai bin ɓangaren babansa, akwai mai bin ɓangaren mamarsa. Ku yadda kuma ku yarda ba? Wata mata suna zaune da mijinta, sai suke faɗa da yaran, da baban a gaban yaran. Rana ɗaya ita da kanta ke ban labari, Sai ɗanta babba yana da shekara, yana SS2, da maman tana kuka, sai baban ya fita. Mama tana kuka. Sai yaron ya zo ya ce, "Mama, share hawayenki, share hawayenki. In ya ƙara miki faɗa mama, in Allah ya yarda, in ya ƙara miki faɗa, ni ba faɗa zan mai ba, hannu zan samar." Ina masa cewa ke mace ce, tarbiyyar yaranki a hannunki yake. Idan ya fara bala'i, ce ne masa, "Kai haƙuri, Allah wuci zuciyarka," ko ki shiga ɗaki, in ya shigo ki tsugunna, ko ki zauna, ki ce, "Duk abin da zaka min, ka min a ɗaki, dan Allah kar ka min a gaban yara." Saboda kuna ɓata rayuwar yaranku ne, kuma yaranku suna koya. Idan kina faɗa da mijinki a gaban yara, yaranki koya suke yi. Akwai ɗabi'a da matanmu suke yi. Idan mace tana da kishiya, sai ta dinga zama tana gaya wa ‘'ya'yanta rashin adalcin da babansu yake mata. Kina ɓata tarbiyyar yaranki ne. Idan kina da matsala da baban yara, sai kina gaya wa yara, "Jiya da dare kusa me babanku ya mun?" Ta, "A ma ba mu sani ba." Su kuma yara ya su buɗe kunne za su sha labari. Ai jiya da daddare da yaran suka yi bacci kuka yi faɗa, kamun ku yi faɗa akwai abin da kuka yi, ki gaya musu wannan ma mana. Akramakallah, ai maganan Allah mana. Ko faɗan kawai kuke yi? Ai ba faɗan kawai kuke yi ba. Idan za ki gaya musu mara daɗi, sai ki gaya musu mai daɗin ma. Da haka idan ba za ki gaya musu mai daɗin ba, ki ja bakin ki mara daɗin ma kar ki gaya musu. Wannan matsalar ta samu mu almajirai masu karantarwa, ta samu a fitina da iyaye. In ji ga an je gida ana bala'i, akwai yaran da muka je, yarinyar da muka je muna magana, ina magana ita san ba ita nake ba, sai mun gudan baki take. Nace, "Ke, ni ba a mu rashin kunya ba." Sai to ai na ga ka zo kana so koyi bayan wannan mutumin ne. Nace, "Uwarki, waye wannan mutumin din?" Wai babanta ne wannan mutumin wai. Wai ta ga na zo ina son goyi bayan wannan mutumin. Dai ina cewa uwar ta wa mijinta biyayya, wai na zo ina son goyi bayan wannan mutumin wai. Aka rauka Allah, me ya jawo irin wannan faɗa a gaban yara? Ƴan uwana, ina ba ku shawara, kar ku yadda abu ya haɗa ku, ku yinga faɗa a gaban yara. Idan mijinki zai fita, shawara ta 12, idan mijinki zai fita, a matsayinki na mata aure, ki kula da kwalliyarsa. Kun ga yanzu wankan to match ake yi, duk tsufan mijinki da hularsa da rigarsa da takalminsa ya zama set. Ki kula da wannan. Wallahi kada ki yadda duk tsufan mijinki yana fita hakan nan ashi asa a gabara, yayi ƙura kan shi, ya ciccure, kafar shi duk tayi faso, rigar shi duk tayi sifirin, kalan wandon shi daban, kalan rigarsa daban. A a, rigar shi tayi datti, duk ki kula. Idan ya zo ya cire kaya, ki ɗauka ki tsoma a kayan a ruwan wanki kawai. Duk kazanta sha ba zai ƙara sawa ba. Ki kula da tsaftan mijinki. Wane, ka ɗan sa hula mana. Wane, kayan nan yayi datti fa. Wane, ka ɗan canza kayan nan mana. A hikimance zaki gyara mijinki. Idan ya zo da daddare, ki kai masa ruwan ɗumi ban ɗaki, ce, "Na kai maka ruwa ban gida." Idan zai fita da safe, ki ce, "Na kai maka ruwa ban ɗaki fa, je ka ɗan watsa kamun ka fita." Ke za ki taimaka, ke ce shi yasa manzo Allah ya ce, "Al-mu'minu mir'atul mu'min." Mumini shine madubin mumini dan uwansa. Idan kina kallon sa, ki zaki na duba kyan fitarsa da kuma rashin tsaftarsa. Shawara ta 13. Kada ki yadda ƙawayenki mata suke zuwa kusa da mijinki, suna alaƙa da mijinki, kar ki yadda. Kar ki yadda kina da ƙawaye mata ba. Ce, "A wannan ai ƙawata ce." Da haka ki bashi nambar ki, ya baki nambar sa. A bada namba. Idan kika bari aka karɓi nambar waya, za a sa miki ta cikin nambobin irgenki, sai a ce kishiyarki ta biyu, kishiyarki ta uku, kin bada namba, an irga miki namba. Kar ki yadda ƙawarki tana alaƙa da mijinki, kar ki yadda. Mijinki daban, ƙawarki daban, lakum dinukum waliyadin. Eh, kul kullun ya'malu ala shakilati, kowa ya tsaya a gurbinsa. Ƙawata, ni da ke ne ƙawance, miji, ni da ke ne ƙawance. Maganan mijinki yana alaƙa da ƙawarki, monjin ba, kar ki yadda. Ki toshe, dala dan bani namban mijinki mana, ina son tambaye shi wani abu. Ki ce, "A ki tambaye ni in tambaya miki shi." Yana siyar da abu, ina son siya ne, a ki gaya mu abin da ke so miki ciniki, ki zo ki karɓa ne ki bani kuɗin. Kar ki yadda ƙawarki ta alaka da mijinki. Shawara ta 14. Dan Allah ku yi haƙuri. In ina magana, jiya ma wata shirin Juma'a ta gaya mu wata magana. Na ji ban ji daɗin ta ba. Wai ina magana sai na cewa matan mu na Hausawa. To ni so nake mu din mu gyara ai. Na gani ma Bahaushen ne. So nake mu gyara ai. Idan kika shiga ban ɗaki wanka, ki na gaggawa. Idan kika zauna a gaban miro zaki kwalliya, dina gaggawa. Idan bai siya miki kayan kwalliya ba, siya da kuɗinki. Kin san matsalar? A yanzu mu maza muna cikin wani tarko. Matan da muke kalla a layi suna ja mana hankali. Idan wata yarinya ta yi wani kwalliya a layi ta fito za ta wuce, yadda kika san wata Me sunan mata ƴan Indiya, haka muke kallon su. Ki ga mace saboda ta yi kwalliyar yau har ta fita a hayyacinta. Ke kuma miji ya shigo gida, bakinki irin nasa, idonki irin nasa, babu gazal, babu kwalli, babu jambaki, babu, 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 babu gaba ɗaya. Ya gan shi hakan nan ɗan dukununu, ke ma ɗan dukununu, me abin sha'awa a ciki? Idan kika ɗan yi wankan nan, ko basilin ki shafa a bakinki, ko basilin ki shafa. Tsaya ku ji. Da muna maganan nan, mun taɓa magana da wata mata. Ta ce min, "To ai malam bai siyo min ba ne." Na ce, "Ki ba ki da kuɗin siyan jan bakin 30?" Ta ce, "Malam, ba ni da shi." Duk inda na fito ta kulle. Sai na ce mata, "Ke tsaya. Ni fa abin da nake so shine ki yi wanka. Akwai ruwa a gidan?" Ta ce, "Akwai ruwa." Ta ce, "Malam, dan mun bakin nan ai baya kawo min." Sai na ce mata, "Bari in baki shawara, idan kika yi wankan ki siral, idan kika yi miya dage-dage ba tana cire mai a sama ba, ki dangwalin man saman dage-dagen, ki gogo a bakin ki." In ya zo zai gane man dage-dage kika sha ba? Ba zai gane dage-dage ba ne yayi. In dai zai siya man miya, no wahala. Wallahi ki shafa man dage-dage a bakin ki, wallahi ki taka, ki tayi. In ya zo ya tsammanin man kika shafa, kuma bai san man miya ba ne. Kada kina gaggawa wajen yin kwalliya. Ki zama 'yar zamani. Kwalliyar da ake ci a kai, mata suke jan hankalin mijinki a layi da shi, duk kwalliyar zamani zama kin iya. Ɗaurin ɗan kwalin zamani zama kin iya. Kwalliyar zamani zama kin iya. Jambakin zamani zama kina da shi. Duk abin da kika san na zamani da shi 'yan mata suke cin maza da buguzum a layi, wallahi zama kina yi a gida. Nawa ne namijin da zaki samu matar shi ta gida ta fi 'ya'yan iskan da yake bi a layi kyau? Nawa? Me yasa suke ɗaukar hankalin mu? Kawai kwalliyan nan ce. Wallahi inda kina kwalliya, mijinki ko kallon matan layi ba zai yi ba. Shawara ta 15: kada ki gina rayuwarki tsakaninki da mijinki akan kuɗi kawai. Idan mijinki yana da kuɗi akwai biyayya, babu kuɗi babu biyayya. Namiji, akwai mazan da mun sani, ran da suka zo gida da kuɗi biyayyar matan daban, ran da babu kuɗi biyayyar daban. Ran da kike son kuɗi a hannunsa biyayyar daban, ran da ba kya son kuɗi a hannunsa biyayyar daban. Muna ganin abu fa. Ga wannan bawan Allah jiya ya same ni da wanda safe. Maganar da yake gaya min, ya ce min, "Malam, idan ka ga matata ta mun ladabi, ta kawo mun ruwa, ta tsugunna ta ajiye, na zo na samu abinci a ajiye, na dawo ta ce min sannu da zuwa. Sannu da zuwa," ya ce to abu take nema a hannuna. Daga lokacin da buƙatar ta biya, ba ta da buƙatar abu a hannunsa, shi kenan ta yi watsi da abin da duk biyayya ba za ta mishi ba. To guda 30 zan yi, na 15 ka ban lokaci.
Daidai ne.
Eh?
Ya haƙuri.
To na yi haƙuri. To kun ga na muku alƙawarin 30 ba?
Na samu 15.
Na ce idan Malam Hassan ya yarda in yi 80, in yi 286. To amma yanzu an samu guda 15. In Allah ya yarda wannan 15 ɗin ina fatan idan muka sa su a aiki za su tallafe mu. To amma sai dai matsala ko ba ku san wani matsala ba. Ba nan gizo ke sakar ba. Kun san me yasa na faɗa haka? Ba nan ne gizo ke sakar ba. Asalolin matsalolin da su suka fi damun matanmu, daga na 16 za mu fara, kuma aka ce mun lokaci yayi. Kuma Malam Hassan ya ce kuma in yi haƙuri, kuma dole mu masa biyayya. Amma in Allah ya yarda idan muka sake samun wani lokaci, za mu ƙara shi wannan 15 wanda su muka fi buƙata a rayuwarmu. Su ne abin da ya shafi kula da ɓan addinin mace, ta yadda aurenta ke samun matsala, kula da lafiyar jikinta, ta yadda aurenta ke samun matsala, kula da gangan jikinta, ta yadda ne aurenta ke samun matsala. A nan na so in ba da wasu shawarwarin wani abu da mace za ta sha, wanda zai taimaka mata a zamanta na aure, a matsayinta na matar aure, wanda zai inganta fatarta, zai inganta lafiyarta, zai inganta mata ni'imarta, zai inganta mata mu'amalarta da miji a babin aure, amma ba matsala da ikon Allah. Wata da su Malam Hassan suka sake haɗa wata muhadara, insha Allah ta'ala, sai mu ɗaura a kai. Fatan mu abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure muna fatan Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya sa mu yi tarayya cikin lada. Fa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah. Shukran. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Rahimallahu imra'an sami'a hukuman fawa'a. Faduya ila rashadin fadana, raqaba rabbahu wa kafa zamba. Ali ibn Abi Talib ya ce, Allah ya ji kan musulmi da ya ji wa'azi kuma ya haddace.
Ya kijo ya ji tsoron Allah game da abubuwan da ya ji. Wannan bawan Allah ba abin da za mu ce masa sai dai kawai Allah masa kaya da gidan aljanna. Duk wayannan shawarwari da ya faɗi, Allah Ubangiji ba mu daman yin aiki da shi. Kuma wallahi ya gaya muku ne saboda yana ƙaunar ku, saboda yana son ku. Wallahi shi yasa ya gaya muku wayannan shawarwari. Saboda haka duk wanda ta san cewa an taɓa ta, to ta yi ƙoƙari fa ta gyara. Don wannan shawarwari da ya faɗi, in ba sahabiya ba ce ke, to kina ciki. Ba wanda wannan abun bai shafe shi ba, ai tsakani da Allah ne. To haka mu ma maza da za a zo mu ma a zo kanmu din ba magana hallau. Masu kai labarin ba su da yawa. Allah Ubangiji ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya tara mu aljannan Firdausi. Ga wani tarihi na wata baiwar Allah. Dama mun ce wa'azin namun dudu ba ma so mu rinka wuce awa 1, saboda kar a ƙosa. Yanzu ne aka fara wa'azin, insha Allah zuwa gaba gaba abin zai faɗa da fiye da haka insha Allah. Yanzu wannan ma alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kira ‘yarsa Fatima, ya ce mata, idan kika yi wasa, idan kika sake, kika yi sako-sako wajen yi wa mijinki biyayya, akwai wata mata 'yar talakawa wanda babanta ba kowa ba ne, za ta riga ki shiga gidan aljanna. Ku saurara ku ji wannan mata. Duk wanda aka kama tashanta, to ta yi ƙoƙari ta ga ta gyara. Wannan 'yan uwa za ku haƙuri ku ɗan ba mu wannan waje, saboda wannan su ma members ne na wannan tafiya. A yi haƙuri, daman taro ne na iyayenmu mata. Zuwa gaba gaba ma su kaɗai za mu bar su a wajen gaba ɗaya, insha Allah. Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ‘yarsa, idan kika yi wasa, akwai wata mace a ƙauyen Madina za ta riga ki shiga gidan aljanna. Fatima ta ce, wace ce wannan? Tana so ta san wannan mata, me take yi wa mijinta har ta samu wannan daraja, ta riga 'yar Annabi shiga aljanna. Sai Fatima da dabara sai ta ce to tana buƙata ta je ta ga wannan mata. Sai ta tambaye mai gidanta, ta ce ina so na je kitso gidan wance. Ta ce ki je ki. Ali bin Abi Talib ya bata wannan izini. Fatima da ta tashi tafiya gidan, sai ta tafi da 'ya'yanta biyu, Hassan da Hussein. Tana zuwa gidan, a'a, masha Allah, 'yar Annabi Fatima, shukran, barakallahu fiki, wai aka yi ta girmama ta, ta zauna, ta kawo mata duk abin kawowa na girmamawa. Bayan ta gama taɓa abin da ta bata, sai ke take tambayar ta, me kika zo yi? Kin kawo mana ziyara ce? A, na zo ki min kitso ne, na zo ki min kitso. Sai ta ce, tab, wallahi duk abin da kika nema za a iya miki a matsayin ki na 'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma matsalar shine ban faɗa wa mijina ba, ban nemi izini a wajen mijina ba. Kar mijina ya zo gida ya ganki ina miki kitso ba tare da na sanar da shi ba, ya ji babu daɗi. Saboda haka za ki yi haƙuri ki koma, sai mai gida ya dawo na ce masa ai 'yar Annabi ta zo tana buƙata a mata kitso. In ya ce a yi, masha Allah. In ya ce kuma balle, ba zai ce ma ba za a yi ba. 'Yar Annabi ba. Haka ta tashi ta koma da 'ya'yanta, ta koma. Mijinta yana zuwa sai ta ce masa, ai 'yar Annabi ta zo wajena tana so in mata kitso. Ya ce, a masha Allah, masha Allah, kin mata? Ya ce, a ai ba nemi izinin ka ba. Ce, izini na? 'Yar Annabi din? Ya ce, ai maza maza in ta zo maza maza ki mata. To Allah ya miki albarka. Kafin mu je gaba, yanzu ke a ce 'yar Zulum ko 'yar Shehun Borno ko 'yar Bulama, Bulama ma kawai wallahi, tana zuwa gidanki, ai ina ji inda 'yar Zulum ne ma, ko kina tattauna da mai gidan barin shi zai aje, ai ta zo za mata, 'yar excellence ne ta zo za mata me, za mata aiki, za mata kitso. Ku duba irin wannan biyayya, ku ji tsoron Allah ya iyayen mu mata. Cikin maganganun da Sheikh Tayyib ya faɗi cewa a rinka yin haƙuri da duk abin da namiji ya zo da shi. Idan ya zo da leda, alhamdulillah.
Bai zo da ma da leda ba, shi ma duk alhamdulillah. Wannan magana haka take. Matan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mazajen za su fita, idan mazajen za su fita, sukan raka su har bakin ƙofa, su ce, "Idan ka nemi halal ka rasa, ka dawo mana. Innana nasbiranna alal ju wala nasbiranna ala azab Allah." Za mu yi haƙuri bisa yunwa, amma ba za mu yi haƙurin azaban Allah ba. In ka nemi halal ka samu, fa ni'ima. Baka samu ba, kawai ka zo, babu komai, duk wani yunwa za mu yi haƙuri a kai. Dan Allah, iyayen mata, cikin shawarwari da Sheikh ya faɗi akwai wannan: a yi haƙuri da duk yadda namiji ya zo da shi. Akwai wani mutum tun muna makaranta, kafin ma mu yi aure, sai ya zo wajena, ka san samari, sai su zauna su yi ta hira ƙarfe 1 har ƙarfe 2. Sai ya zo ya junction a wajena, sai ya kai 12, wani lokaci ya kai ƙarfe 1. Sai nake tambayar sa, "Wane, me yake faruwa ne? Me yake faruwa?" Sai ce, "Ai wala duk lokacin da ka ga na zo na zauna a wajenka na kai har 12, to ka lura ai ban zo da leda ba, ba leda ne a hannuna. In na shiga gida, Allah ne kaɗai san irin musibar da zan fuskanta." Har cikume ni take yi, wallahi ta cikume shi ba lafiya. Na ce, "Hasbunallah." Ta ce, "Tana zuwa Islamiyya?" Ya ce, "Tana zuwa." Na ce, "Na banza ne, ƙwarai da gaske na banza ne. Take cikume mijinki mai da dalili." So akwai ire-iren wannan abubuwan. Wannan tun da ba yanzu aka shekara kusan 20 ko 30. To yanzu ma akwai wanda ya taɓa zuwa wajena da rigan shi a farke, ango ne shi. Bai wuce kwana 2 zuwa 3 ba, rigan an yaga, yadda aka yaga sai nufo kaina kawai. Shin ya halitta in sake ta? Nace, "Ah, wal amru ilayka, fanzur ma za ta ra'a. Me yasa ka aure ta? Tana son ka?" Tace tana so. Aka yi komai, ta cikume rigan shi, ta yi farka gaba ɗaya. So kar ki zama haka, kar ki zama haka, kar ki zama haka. Ki zama mutumiyar kirki, ki zama kamar Khadija. Khadija ta rufe duk wani abin da ake buƙata ne, yasa ba mata kishiya ba. Manzon Allah ya zauna da ita shekara wajen 20, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mata kishiya ba. Ba dan annabi baya buƙata ba, ba dan annabi baya da lafiya ba. No, lafiyayyen mutum ne. Akwai wannan dama, duk wani hanyar da zai kawo matsala duk ta toshe shi. Duk abin da mai gida yake buƙata tana yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya tabo gida a tsorace, a firgice, ya shigo gida sai ke ce mata, "Ni ina yi wa kaina, ina jin tsoron al'amarin rayuwata, akwai alamar kaman ma ba zan gama lafiya ba. Inni akhsha ala nafsi, ina yi wa kaina tsoro." Saboda ya ga wani abu, shi ba mutum ba, shi ba aljani ba, mala'ika ya gani. Kalman da ta fara gaya masa ce, "Ya ma'aikin Allah, shiru, kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Kai shiru, har abada Allah ba zai kunyata ka ba." Kun ga tashji'i, ƙarfafa namiji. Kuma haka ya kamata ku rinka yi. Mijinki yanayin rayuwa ya canja, an tura shagonsa a kasuwa, a'a, yayi ritaya, a'a, abubuwa da yawa sun tsaya, yanzu baya fita. Kalmomi masu daɗi ya kamata a fara gaya mishi. Wane, yi haƙuri, shekarunmu wajen 30 muna cikin ni'ima, dan yanzu Allah ya kawo jarraba ba za mu jure ba? Dama haka Allah ce, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Allah rantsewa ya ce, "Wallahi sai na jarrabe ku." To dole kuma a ga wannan jarrabawa din, dole a ga yunwa din, dole a ga damuwa. Saboda haka iyaye mata, a ji tsoron Allah. Kamar yadda na faɗi, alkawari ne muka ɗauka, kuma bisa alama na cewa kuna kan gaskiya, kuma abinku za ku ci nasara, wato ku rinka cika alkawari. Abin faɗan yana da yawa, yana da shawarwari 30, 15 kawai muka samu, sai muka takaita saboda mu cika alkawari. Insha Allah sai wata haɗuwa. Da duk a irin haɗuwan da muke yi mukan faɗi next wani sati a inda za mu je mu yi. To amma yanzu sai mun yi meeting tukunna, saboda ita ainihin wanda muka ce ita ce jagora na matan a yanzu, insha Allah, shekaran jiya Allah yi wa mahaifiyarta rasuwa. Allah Ubangiji ya yafe mata, Allah ya yafe mata, Allah ya yafe mata. Allah sa aljannan Firdaus shine makomanta. Allah sa tamu in ta zo, Allah sa mu cika da imani. Allah kuma ya ba su juriya. Ƙwarai da gaske. Sannan kuma insha Allahu a cikin wannan kwamiti da muka suke bayan mu, za ku tashi ku yi bayani, za a samu wata ta yi bayani. Ba wani cewa ban iya ba. Dama sai sa muke so dama mu ɗora ku akan abu, mu je mu zame. Ku ne za ku zo ku ci gaba da wa'azi din ga 'yan uwanku mata nan gaba insha Allah.
Saboda kafin na tsaya, maza maza a shirya. A shirya, wata za ta zo ta yi bayani insha Allah a taƙaice. Kuma kamar yadda na faɗa mana, da izinin Allah, insha Allah, da taimakonsa, za ku ci nasara. Wannan tafiya akwai nasara ƙwarai da gaske. Wannan tafiya akwai nasara. Can masallacin Baburawa da muka yi, alhamdulillahi, an samu mata sosai, gashi nan ma haka. Kuma alhamdulillahi, daman gwargwadon ikilasinku, gwargwadon niyyarku, shine Allah Ubangiji yake ƙarfafan ku. Kamar dai da zan ƙara maimaitawa, manufar wannan tafiya JIBWIS ne, 'yan Izala ne, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, su ne suka yi creating ɗin wannan tafiya ɗin. A ce lalle ne a samu mata su wakilci 'yan uwansu mata cikin abubuwa da yawa, sai ɗaiɗaikun al'amara ne maza za su rinka shiga. Sannan kuma akan iya samun mace ta musulunta, sai a kawo ta wajenmu. Yanzu haka yana da wanda suka musulunta wajen uku a hannuna. Sai mu rinka zuwa masallatai muna ta neman taimako da wasu abubuwa muna kawowa. To idan muna da irin wa'annan kwamiti din, insha Allah, kaga mace tana musulunta sai mu tura ta wajen su. Na'am. To masha Allah. To masha Allah. Kaga sai mu sa a hannunsu. Mace ta fi sanin damuwar ƴar uwarta mace. Abubuwan da za ta gaya musu ba za ta iya gaya mana ba. Saboda haka shine wannan manufar wannan tafiya din, saboda mata su wakilci ƴan uwansu mata cikin da'awa, cikin abubuwa da yawa. Abubuwan da za mu rinka shigowa jifa jifa ne insha Allah. So za mu tsaya nan. So akwai ɗaya mace, ɗaya wata za ta zo ta yi godiya ne, ɗayan kuma za ta zo ta yi magana kamar na minti 2 zuwa minti 3 insha Allah, sai a yi addu'a kuma sai a tashi insha Allah. Akwai Malama Maryam ko? Tafaddali.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Wato ba wani abu zan faɗa ba, ina godiya ga malamanmu da kuma baƙinmu na kwamitinmu. Wani roƙo nake so yi wa malam wanda ya yi nasiha yanzu. Wato malam, ka tattaɓo mana inda yake mana ƙaiƙayi. Saboda wannan shawara guda 30 da ka faɗa, wanda ka yi guda 15, shi wannan 15 da ya rage, malam, muna samun matsala da yawa a cikin mata mu da muke ɓangaren wajen likitanci. Saboda inda za ka faɗa ɗin nan shine a muhimma, duk da sauran masu da muhimmanci. Dan Allah malam, a sama mana lokaci wanda za ka yi mana bayani sosai, saboda mata 100 ana samun matsala da yawa malam, da ke da samu ɗaya wanda ba ta da problem. A taimaka mana malam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Har an gama ne? To yanzu aka ce min wani akwai babanmu shi ma ce a ƙara sa wata wai ta yi wa'azi. Za mu kai wannan insha Allah, za a kai ga wannan matsayi ba gaggawa. Allah ka yafe mana, Allah ka tara mu aljannan firdausi. Duk abubuwan da aka yi a wannan waje, Allah Ubangiji ya saba da shi a mizani ran tashin alkiyama. Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mama ta yi wani magana cewa a shawarorin da na ce zan bayar wadda suka rage, ta ce su suka fi buƙata, saboda suna samun matsaloli da yawa da mata. Kusan zai wuya ka samu mace ma wadda ba ta da matsala kan abin da muka ce za mu tattauna a kai a shawarwarinmu na gaba. Ta ce son samu a samu lokaci a sake a ci gaba da wannan karatun. To wani abu da kawai zan faɗa a nan shine, duk lokacin da aka tsara lokaci, ga Malam Hassan yana nan, shine jagora cikin tafiyar su. Duk lokacin da aka tsara wani lokaci wadda za mu, kamar da ta nemi a ƙarashe su, duk lokacin da aka tsara wani lokaci da inda kuma aka nemi a ƙarashe wa'annan shawarwari, in Allah ya yarda ni a shirye nake zan je in ƙara ba da wannan gudunmawar insha Allahu ta'ala. A duk lokacin da aka sa da inda aka sa, insha Allahu ta'ala a shirye nake zan ba da wannan gudunmawar.
Kuma muna fatan abu ne wanda zai taimaki 'yan uwanmu mata ƙwarai da gaske, kuma zai taimaka mana a gidan aure. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin. Kamar yadda kuma muka ce, nan muna zone E ne nan. A yadda muka kakkasa zone zone namu a cikin wannan gari, muna da zone E, zone B, zone H, zone K, Y, duk nan zone E ne. So muna buƙatan wakilai, ko da guda biyu ne ko uku ne, wanda za su iya zama wato wakilai ne na mata 'yan uwansu a nan anguwan. Idan wani abu ya taso na wannan tafiya ɗin, kawai za a sanar da su ne su sanar da iyayenmu mata. Yauwa, so insha Allahu idan ana wanda take buƙata, kafin a tashi za mu miƙa wani takarda, sai a rubuta suna da kuma lamban waya, suna da lamban waya da qualification, matsayin karatunki da kika yi, za a san irin waje da za a ajiye ki, domin a tafiyar ana so a samu shugaba abin da ya shafi marayu, shugabar marayu, ko za ta dinga kula da marayu. Sannan za a zo za a buƙaci da'awa, abin da ya shafi wa'azi, karantarwa, akwai wanda za a ɗauki abin a ɗora a hannunta, education, haka abubuwa dai duka muna so mu samu wakilai. Saboda haka insha Allahu, a ina headmaster ne ta anta Zulki zo, yawa ba su da Allah wani takarda, duk wanda take buƙata ta yi tarayya cikin wannan tafiya a unguwan nan, sai a rubuta suna da lamban waya da kuma qualification na karatu. Ko da baki wannan qualification, kina da ƙwarewa, kina da Bulugul Maram, kina da Riyadus Salihina daidai gwargwado, kina da su wani Muqarrar Tauhid, harufat, dan iyayen mu mata da suke zuwa makar Islamiyya, akwai wanda har Fathul Majid sun iya, akwai wanda duk farkon Izala da aka fara da'awa da su ake yi, suna nan kuma har yanzu. Saboda haka idan kina da ilimi ma da ƙwarewa, ko da baki makarantar zamani ba, kina sha'awa a yi wannan tafiya da ke, zaki iya rubuta sunanki da kuma lamban waya. Allah Ubangiji ya fi mana, Allah tara mu aljannan firdausi. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك علينا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم زد الإيمان في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، وما قضيت من قضاء فاجعل عاقبته لنا رشدا. اللهم احي ذنوبنا واسلل سخائم صدورنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.